Wata sabuwa farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi kokuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari bai ɗau gaɓaran tuba ba.
Tun ɗazu na yi iya ƙoƙarina domin na ga ta zai magana, abin ya fuskara ya gagara.
Abin da ya fi damuna kenan nema. Mu dan ta mu a je mu a gefe, amma kai a matsayin ka na mijinta ya kamata ta saurare ka ta ji maganarka.
Ni fa a gani na malam.
Na'am.
Yarinyar nan ta samu matsalar rashin tunanin abin da duk ya shige a tare da ita. Domin ka san wannan yaron dan wannan makocin nan namu nan, wannan wa ma sunansa?
Makau.
To, shi ma ba da haka ya fara ba malam. Kuka yi ta fafatawa.
Sarki.
To malam, ga mataye a yi nazari akan wannan al'amarin.
Kuma da alama haka bari ya kama da mutum.
To yanzu me ba malam ya abu ne?
To abin yi guda ɗaya ne, haƙuri za ka yi ka ci gaba da zama a wannan ƙauye namu. Duk abin da ya kama na mu tallafa mu taimaka da addu'a za mu ci gaba da yi. Kamar yadda Makau yana cikin wannan yanayi lokacin muka shiga muka fita muka yi ta addu'a har Allah ya sa ya samu lafiya.
Babu kuma abin da ya gagara Allah.
Za mu ci gaba da zama a cikin wannan matsalar daga yanzu har zuwa wani lokaci. Kamar yadda kake so, ba zan bar Jamila a cikin wannan ƙauyen ba. Amma kamar yadda ka buƙata, zan je birni tare da ita. Amma ba zan bar Jamila a cikin wannan gurin ba.
Yaya, tafiya da Jamila tamkar tonon rufin asirinmu ne. Ka yi karatu yaya, me yasa ba za ka yi amfani da karatun da kai ba yaya? Yaya, rabuwa da wannan yarinyar shine alkhairi a tattare da mu gaba ɗaya. Yaya, kai nazari akan wannan magana. Yaya, idan ka gama wannan nazarin, ni ka same ni a hanya. Yaya Ali bai isa zai zo da ita. Yaya Ali bai isa zai zo da ita. Kai, ina lillahi.
Ba za ta gane ka ba, yarinyar da ta yi losing memory.
Ya shiga mota. Dan ba. Ya, ga mota ya. Ki daina kallon ta ya shiga mota. Shiga mota. Koma da.
Wata sabuwa firgici da na ɗimuwa yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa.
Wait, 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 wait. Buɗe, buɗe, buɗe.
Wata sabuwa farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi kokuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare
Mu je.
Duba ba tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya. Dan duk safiya kukan ta tamkar kwantacciya. So
Ina jin ka.
Insha Allahu zan dawo ba da daɗewa ba malam. Na gode naka har abada, Ali Barau.
Alhamdulillah.
Wannan shine saƙon da ya bani cewar in karanta maka.
Madalla.
Kuma bisa dukan alamu na ga ya Ali cikin kwanciyar hankali. Kuma har manajan shi ma ya ce in gaishe da kai.
Madalla. To yanzu kaga damuwar da nake cikinta. Yanzu na samu waraka. Na ji daɗi da wannan wasiƙa da ka samu, kuma ka je ka gan shi lafiya, yana kuma tare da mai gidan nasa lafiya. To ba abin da zan ce, Allah ya masa albarka.
To baba, bari in tashi in je in watsa ruwa domin na sha rana.
Ai gara ka je ka yi wankan ka ji sanyi a jikinka. Kuma ka in ka ɗan huta kuma sai ka ci abinci ko?
To baba.
Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Sannu da gajiya.
Zan yi ƙoƙarin kula da ke har Allah ya kawo ranar da za ki samu lafiya. Kamar yadda zuciyata take umarta ta da kan haka. Roka ya ce zai zo idan ya samu dama.
Ok, to ba matsala. Allah dai ya kashi lafiya.
Kuma ina fata insha Allah za ki samu amsoshin da kika daɗe kina nema a wannan ƙauyen. Za ki haɗu da abin da kike son gani.
Kada ka damu Ali. Na riga na samu dukkan ansan tambayoyina. Masana idan ina tare da kai, ba ni da wani fargaba kuma ba na tunanin komai.
Komai? How serious? Na ji daɗin haka. Inda shi ma kulawa ce. Ƙiri-ƙiri dai mun zama 'ya'yan karkara ake cewa ko mene? Ya ma sunan irin wannan al'amura?
Wata sabuwa firgici da na ɗimuwa yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi ƙoƙuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari bai ɗau gabaran tuba ba. Tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya. Dan duk safiya kukan ta tamkar kwantacciya. So rayuwa, so gamo na ruwan jini, baƙin jini ya daban da farin jini. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, Wata sabuwa.
Ga wani riƙe. Kun ki samu ki ɗan sha. Ba za ki ci biredin ba kuma? Jebi, ba na hankalinka sosai nan. Don na fuskanci har yanzu kana cikin damuwa. Ka kasa cire rashin maraicin nan na Jamila a ranka. Ka sani fa, shi fa mutuwa wani ɓangare ne na rayuwar ɗan adam. Wanda dole ne yau ko gobe Allah ya ɗauki ran ɗaya daga cikinmu, ba ma ita ba. Da wannan nake cewa ka koyi juriya da jajircewa don ka samu ka cire wannan abin a ranka. Ka yaƙi da rashin Jamila. Kuma ni ma zan taya ka da addu'a. Zan iya yadda ka auro kowace mace don ta maye gurbin Jamila. Amma ban da Salima. Yarinyar da take bin maza a gindi a gindi kamar wata karya. Sam ba zan ɗauka ba. Wannan shine abin da zan gaya maka. Kuma Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya. Hajiya, ki samu ki sha shayin nan.
Yaya Ali, sannu da zuwa yaya Ali.
Ya gidan?
Lafiya da yaya Ali. Amma yaya Ali na kaman kana cikin damuwa ko?
Ali, sannu da zuwa. Ina da fama da kewar rashin ganin ka Ali. Ba na jin daɗi a jikina.
Wallahi shine ni ma dalilin da yasa na ce da shi mai gidan namu ya dan ba da lokaci ni ma in zo na gan ku, saboda ni ma na yi kewata ku.
Eh, Alhamdulillah. Yanzu abin da ke so da kai, ku zo mu shiga ka bani labarin yadda ƙauye yake ciki. Ko? Yawwa, Allah ya albarka. Bismillah, bismillah Ali zaki.
Yaya Ali, na yi ƙoƙari na ga cewa baba ya bar nan gidan, to amma na fuskanci baba shi kamar baya son ya bar nan ne, ya fi son ya zauna cikin 'yan uwansa.
Amma ya kamata ya san cewa barin gidan shine kwanciyar hankalin mu. Ya kamata ya duba halin da muke ciki.
Tunda yana jin maganar ka, ka rabu da wannan yarinyar Yaya Ali, ka bar ta ka zo mu tafiyan mu, ko ma ya rayu cikin aminci.
Idan kuma muka yi ƙoƙarin takura shi, zai iya gane matsalar da muke ciki.
Yaya Ali, ba wata takardar duba.
Yaya Ali, me faru? Sakamakon daɗewa da na yi ban je aiki, an kore ni daga aiki.
Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa.
Ke duniya. Yaya Ali, ban yi muku adalci ba, tuni na jefa ku a cikin wannan hali.
Farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi
Kar ka damu. Ubangijin da ya halicce mu zai kawo mana mafita.
Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari bai ɗau gabaran tuba ba. Tashin tsuntsuwa yayi daban-daban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi. Ummi. Alhamdulillahi. Ummi. Ummi ta yi magana. Mala. Mala, za ka ga abin al'adar Ummi ta yi magana.
Baiwa Allah sannu.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah.
Sai Allah.
Ya lafiya.
Duk abin da za ta yi tun da ta kasance ta mance mijinta ma na aure malam, to ai abin kuma ya girmama.
Wannan gaskiya ne.
Eh? Ni fa mahaifinku ne, ya kamata ko me yake damun ku iya gaya min. Kun koyi min.
Ina jeji yake?
Wallahi Hajiya baya nan, ya fita.
Ya fita?
Eh, ya fita. Na lura baka taɓa kwanciya kusa da ni ba, kuma an ce mata da miji tare suke kwana.